Idan ka tsinci kanka a yanayin damuwa, ita damuwa amrun ne nisbiyu, wato wani lamari ne da damuwarka ba ita ce damuwata ba, ta bambanta tsakanin mutum da mutum. Wani zaka samu a lokacin da zaka same shi damuwarsa shine wasu kuɗi ne yake buƙata zai yi wata buƙata. Wani jarinsa ne ya rauni yake buƙatan jari. Wata kuma wani take so amma kuma yana ta shiririta, ita kuma Allah ya jarrabe ta da sansa, tana so ta aure shi amma yana ta shiririta. Wani kuma shine yake son wata amma kuma ita kuma ta juya mishi baya ko kuma tana ta masa yawo da hankali, shi wannan shine damuwar shi a duniya. Wani kuma damuwar shi fili yake so ya siya. Wani kuma damuwar shi gida yake so ya gina. Wani damuwar shi mota yake so ya gina, yake so ya siya. Wani kuma damuwar shi wato aiki yake nema yake so ya samu. Wani kuma damuwar shi promotion ne yake so a yi masa a wurin aiki. Wani kuma wasu kuɗaɗensa aka riƙe masa yake so a sakan masa su. Saboda haka wani kuma damuwar shi haihuwa yake so. Wani damuwar shi wata rashin lafiya ce yake da ita yake so ya. Wani damuwar shi maƙiya ne. Wani damuwar shi an jefe shi. Wani damuwar shi aljanu ne. Saboda haka ita damuwa lamari ne da ya danganta wato da mutum, daga mutum zuwa wani, from one person to another. Wani ga irin damuwar shi, wani ga irin damuwar shi. Saboda haka damuwar wane kuma ba ita ce damuwar wane ba. Kai abin da ke damuwa a gunka shi kuma a gunsa ba damuwa ba ne. Kai kuma abin da yake damuwa gunka shi kuma gunsa ba damuwa ba ne ba. Da haka wani damuwarsa kuɗi ne amma shi wani kuma ya bai a matsalar kuɗi ba matsala ba ce a gunsa. Da haka kowane mutum da irin damuwar shi. To da haka duk sanda ɗaya daga cikin damuwoyi wani abu da ya zo ya tsaye maka a rai ya dame ka kake so ka cin mishi, kar ku manta na ba da Yasin ɗin nan wadda ake yin ta da wato laisa laha min dunillahi kashifa. Tana da kyau wannan, tana da ƙarfi a irin wannan sha'anin. To kuma zan ƙara da ita wannan addu'ar wadda ka dinga karanta ta, ka yi ƙoƙari ka haddace ta. Idan kana da damuwa ka dinga yawan karanta ta, more especially musamman irin lokutan da aka ce na amsa addu'a ne, irin lokacin kukan zakara dan ya ga mala'ika a wannan lokaci, irin lokacin da aka ce za a yi saukan Ƙur'ani, ko da wasu ne za su yi saukan Ƙur'ani, ka karanta ta a gurin, mala'iku 4,000 sukan zo suna amin amsa addu'o'in da ake a gurin. A irin lokacin da aka kiran sallah kafin a tada sallah da shauransu. Ka dai ƙoƙari ka kiyaye wannan addu'ar wadda zan biya ta ɗin nan yanzu, ka dinga yin ta. Tana da ƙarfi, tana da wato tasiri matuƙa da gaske a addu'ar wato Sheikh Abul Abbas Al-Harafi ne rahimahullah. Don haka yanzu zan biya ta a wannan bidiyon kuma zan saka mana ita a comment section. Saboda haka kuma zan biya ta daki-daki ta yadda in ka iya karatun Larabci a comment section sai ka ɗauke ta a nan ka kwafa. Idan baka iya ba sai ka saurara, sai ka ɗau biro da takarda, ina faɗa kana rubutawa, ina faɗa kana rubutawa. Banda lokacin da zan wato tsaya kowa a ce ya nemi addu'ar individually kuma ya same ta a gurina, zai yi min wahala. Saboda haka zan saka ta a comment section, wanda ya iya Arabiya ya ɗauka, wanda bai iya ba kuma ya saurara ya ji yadda nake biyawa ya rubuta da Hausa bokon da zai gane, ta yadda idan zai dinga biyawa ta yi masa sauƙi insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan addu'a ba ga ta yadda take. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya man karamuhu la yuhaddu wa qada'uhu la yuraddu wa ni'amuhu la tu'addu wa ghayruhu la yuqsadu wa siwahu la yu'badu wa sifatuhu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. If'al bi ma anta ahluhu wa la taf'al bi ma ana ahluhu. Innaka ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Ya fardu ya samadu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan yadda kuka ji ɗin nan ita ce addu'ar. Saboda haka 'yan uwa a dage a riƙe ta. Wannan addu'a tana da tasiri wajen maganin damuwa, wallahi tallahi, musamman musamman idan kana binta da daddare. Idan kana binta da daddare, to wallahi yanzun nan za ka ga kayi maganin damuwa. Eh, yanzun nan za ka ga kayi maganin damuwa. Da haka 'yan uwa mu riƙe. Saboda haka bari mu fassara ta don a ji abin da ta ƙunsa. Allahumma ya Allah, wannan suna ya taro sunayen Allah 99 gaba ɗaya. Ya man karamu la yuhaddu, ya wanda wato baya bayansa ba a musu iyaka. Wa qada'uhu la yuraddu, ya wanda idan ya hukunta abu ba wanda ya isa ya juyar. Wa ni'amuhu la tu'addu, ya wanda ni'imominsa ba a iya ƙirga su. Wa gairuhu la yuqsadu, ya wanda ba a nufatar waninsa, shi kaɗai ake nufata. Wasiwahu la yu'badu, ya wanda ba a bautawa waninsa, shi kaɗai ake bautawa. Wasifatuhu qul huwallahu ahad, ya wanda sifarsa ta tattara a cikin qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kace Allah ɗaya ne tal ne. Allah shine abin nufi da buƙata, bai haifa ba a haife shi ba, bai da kini ɗaya ɗaya, bai zamo kini gare shi ba. To bayan kai wa Allah kirarin nan, kamar yadda manzo Allah sai ya koya mana cewa ai kirari ga Allah in za a yi addu'a, to kai wa Allah kirari sai ka ce if albi ma anta ahlu, Allah ka aikata min abin da kai ahalin kai wannan abin ne. Karamci kenan da baiwa da biyan buƙata da yayi min damuwa. Wala taf'al bi ma ana ahlu, Allah kada ka aikata min abin da ni ne ahalinsa, shine kaskanci, shine sabo, shine abubuwa da duk ba su kamata ba na sifa ta ɗan adam taka. Me yasa? Innaka ahlut taqwa, Allah kai ne wanda ka cancanta a ji tsoronka. Wa ahlul magfira, Allah kai ne ka cancanta ka yafa zunuban bayinka. Ya fardu, ya ɗaya tak, ya samadu, ya wanda kowa shi yake nufuwa da bukatarsa, duk abin ya kulle gun Allah ake tafiya. Sai kai salati ga annabi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya salati ga shugaban mu annabi Muhammad ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da salatin ya tabbata da halayensa da sahabbansa, kuma ya gaisuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ya kaji wannan addu'ar? Eh, to Allah ya amsa mana, Allah ya biya mana bukatun mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi mana damuwoyin mu. Ma'assalam.